ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق وما كنا عن الخلق غافلين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa da muka saba taruwa a wannan wuri, kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa cewa shekara 24 shehi ya kafa wannan zama da ake a nan saboda maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma Allah da ikonsa bana an zo taron ba tare da yana cikinmu da irin wannan jiki ba. Kuma dama wannan sunna ce ta rayuwa, duk wanda ya zo dama zai tafi, sai dai wanda lokacinsa bai yi ba. Amma duk wanda ka gani a doron ƙasa, inda har Allah ya halicce shi, dole sai ya biyo ta marhaloli guda biyar. Akwai marhalatul arwah, akwai marhalatul arham, akwai marhalatul duniya, akwai marhalatul qabr, akwai marhalatul qiyam. Duk wanda ya zo doron ƙasa dole sai ya biyo ta hanyoyin nan guda biyar, kuma kowanne akwai irin zaman da ake a cikinsa. To gaskiya, kamar yadda kullum Shehu Ibrahim Kaula radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa cewa al-mautu la yadurru man qad sa'ada, bal huwa rahatun liman qad rashada. Ita mutuwa ba ta cutar da mutumin da ya zama mutumin kirki, sai dai ta zama hutu ga wanda ya zama shiryayye. To saboda haka, ala kulli halin muna yi wa Allah godiya, ba za mu yi wa Allah mutunci ba. Muna cikin yi wa Allah godiya. Allah ya ba mu shehi, ya ara mana shi, mun rayu tare da shi, mun ji a wajensa, mun karɓa a wajensa, mun gani a wajensa duk abin da ya kamata mu gani. Ya yi aikinsa, ya yi na wasu, ya yi namu, ya yi na ‘ya'ya, ya yi na jikoki, har na tattaɓa kunnensa ya yi. Ba wani aiki da ya rage wanda bai yi ba, kuma ko makiyinsa ya san haka. Saboda haka mu ba abin da za mu yi wa Allah sai dai godiya, alhamdulillah. Kuma dama ba an zo ne dan mutane su yaba ba, a'a, an yi ne khalisan liwajhillah. Kuma alhamdulillah, insha Allah, ga dukkan alamomi duka sun nuna cewa Allah ya karɓi ayyukan da aka yi. Dama Alqur'ani na cewa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna wa sayuradduna ila alimil ghaibi wash shahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'maluna. To alhamdulillah, an taru a wannan wuri saboda maulidin manzon Allah Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Kamar yadda aka saba shi maulidi, in an taru ana faɗar tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daidai gwargwado da halayensa dan a yi koyi da shi, da darajojinsa dan a kiyaye su, da martabobinsa saboda a kiyaye, da kuma wasu daga cikin sahabbansa, da kuma irin wasu abubuwa da ya na cikin rayuwarsa, gwargwadon abin da hali ya bayar, gwargwadon kuma daman da Allah ya ba da. To kuma in za a yi maganan maulidi, dole ne sai an yi maganan addinin musulunci gaba ke ɗaya, domin shi Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ne ya kawo addinin musulunci dukansa. Ba kuma da ya zo ya zama shi ne farkon wanda ya zo da addinin ba, a'a, bal shi ne cikamakin annabawa. Wasu sun zo gabaninsa, amma shi sai ya zama shi ne na farko, shi ne na ƙarshe. Na farko saboda bayan Allah tabaraka wa ta'ala babu wanda za ka samu sai manzon Allah Muhammadu. Ta inda ya zama na farko ke, saboda shi ne awwalul ka'inati. Wannan maganar da aka ce duk wanda ka gani Allah ya halicce shi, abin da ake fara yi shine ruhi, shine marhalatul arwah ɗin nan, wanda zaka ji ana malamai suna faɗan cewa arwahu wa arwah, su mutane kaman wasu wato ruhinsu ya riga ya saba da juna tun kafin a zo nan duniya ne. Da haka duk wanda kaga a duniya sun zo sun haɗu da juna, sun shaku da juna, wajen addini ne, wajen ibada ne, wajen kasuwa, to dama tun lokacin da suke arwahun ma haka suke.
Shi yasa a duniya za ka gansu a haka. In ana tare ana tare, in kuma ana samun saɓani to za ka ga anan ɗin ma ana samun saɓani. Shi yasa Alƙur'ani lokacin da kafirai suka zo suna tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana daga cikin manya-manyan mu'jizozinsa, lokacin da kafiran Makka suka ce wa Yahudawa, wannan ɗan uwan nan namu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suke nufi, da ya bar Makka ya koma Madina, ya kamata ku je ku yi masa wasu tambayoyi, ko a'a, tun yana zaman Makka ku je ku yi masa wasu tambayoyi ku ji. Idan kuka ji, in ya ba ku amsan waɗannan tambayoyi, hakika annabin Allah ne. In ya ba ku amsoshin duka tambayoyi guda uku, to ba annabin Allah ba ne. Amma in ya ba ku amsan guda biyu, ɗayan ya jingina wa Allah, to ku tabbatar annabin Allah ne. Yana daga cikin tambayoyin da suka masa, wa yas'alunaka anir ruh, menene ka ba mu labari, menene arwah ɗin nan da ake magana, ruhin nan menene shi? Amsar da ya bayar, qulir ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalilan. Shi wannan ruhin in ka fara magana a kansa, Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wanda ya san iliminsa sai 'yan mutane 'yan kaɗan, ba masu yawa ba. To wannan shine abu na farko wanda ɗan adam yake so ya fara samu, ya zama lokacin da ake arwa nan kana tare da wasu bayin Allah, mutanen kirki, wanda menene za su yi maka su kuwa? Su ne za su dinga kaman batiri ne kake sawa kana caji, kaman yadda kake da waya. In kai amfani da ita, kai amfani da ita, ta zuƙe wutar da take da ita, sai ka sake sa ta a wuta ta ɗauki caji, ka sake dawo, sai ga ta zama kaman da ba yi amfani da ita ba. To shi a lokacin nan shine za ka ji Alkur'ani yana cewa, wa iza kaza rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatihim wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala. Kaga a lokacin ba da jikuna ake magana ba, da waɗannan ruhin nan, arwah ɗin nan, da su ake magana, domin babu jiki a wannan lokaci, saboda ba a fara yin jiki ba sai da aka zo kan Annabi Adam. Daga kansa ne aka fara jiki, kuma a lokacin kasan dai ba a kawo Annabi Adam ba. To daga nan wannan marhalar ita ce marhalar farko. Ta biyu da Allah ya ce a zo a kwaba ƙasa da ruwa ai Annabi Adam, mala'iku suka zo suna kallonsa cewa wannan shine yanzu, wannan shine kaza. Allah ya ce ku kawo ƙasa, ku kawo ruwa, ku kwaba, ku gina mini. Aka kawo kuma aka gina. Da aka gina, suna kallon ikon Allah, menene Allah zai yi da wannan abun, menene Allah zai yi da wannan abun? Wata ran katsam sai Allah ya menene kasance kawai Allah ya ce mata tashi, kun fa yakunu, ta tashi? A'a, me Allah ya fara yi da yake so ya tashe ta? Fa nafaka fihi min ruhi. Ko kaga wancan arwah din ya dawo kenan. Fa nafaka fihi min ruhi fa qa'u lahu sajidina. Da kan yumbu ne na banza, amma yanzu tunda Allah ya ce na hura masa daga gare ni, dan haka yanzu a yi masa sujjada, tamkar ya zama abun bauta ne, saboda wanda ake bautawa yau shi ya yi umarnin cewa a bautawa wannan ƙasar da aka tara.
Ka tashi ga zaman
To daga nan sai aka tashi daga alamul arwahi, sai aka dawo alamul arhami. Alamul arhami za ka iya cewa tsotso na iyaye maza. Alamul arhami za ka iya cewa wato mahaifa na mata. Kowanne ka ɗauka yayi. Wannan shine marhala na biyu. Kaga marhalan farkon nan ba sabo a wajen, ba aikin alheri a wajen, babu sakamako a wajen, ba iƙaba a wajen. Dan kawai arwahi ne, ba su san komai ba, cewa kulin ruhu min amri rabbi ɗin nan ba abin da suka sani a lokacin, tamkar mala'iku suke. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Haka 'yan adam suke a wannan lokacin. Amma daga an dawo an ɗora wannan jikin, sai ya zama an samu wata marhala ce ta biyu. In aka shiga marhalar arhamin nan, to lokacin ne za a fara gane cewa akwai, babu, zafi, sanyi, daɗi, wahala.
Ne ɗan adam zai fara sanin waɗannan abubuwa, dan ana so a nuna masa akwai bambanci inda ka fito da inda kake da inda zaka, akwai sauran tafiya. Can free of charge ne, ba charges, amma nan akwai charges. Me charges din? Sai baban ya nemo abinci, sai baban ya nemo wajen kwanciya, sai baban ya nemo ɗakin da za a shiga. In rashin lafiya ya taso na mahaifiyar, sai ya nemo magani. Kaga nan wahalhalu sun fara saukowa, ko? Shi yasa lokacin da Annabi Ubangiji Ta'ala yake magana da Annabi Adamu, da ya hana shi cin ganyen bishiyar aljanna, da shaidan ya sa shi ya ci, me ya ce masa? Ya hana shi cin wannan ganyen bishiya, amma tun da ya ɗauka ya ci, ya ce to qala ihbita minha jami'an, ko ba'dukum li ba'din adu, fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala yadillu wala yashqa. Har inda zaka je yana cewa a ka sauka, kai zaka je kai wahala kai kadai. Bai ce fatashqiya ba, ba wai ku sauka ku je ku yi wahala kai da matarka ba. A Adamu, ka sauka, ku ku sauka, amma kai ne za ka yi wahala. Shi yasa kaga most of the rayuwar gabaki ɗaya maza su suka fi mata wahala, saboda su ne wannan wahalar take zama a kansu na farko. Da aka yi wannan cikin wannan marhala ta arham ɗin nan kuma akwai wanda suke wahala, su ne iyaye. Amma shi wanda yake cikin nan mai suna ɗan adam bai fa san komai ba lokacin, bai san wahalar da ake yi ba. Shi kawai yana jin daɗinsa ne. Amma bambancin can inda ya fito da inda ya zo akwai matsuwa, saboda da inda yake kamar ka saki mutum ne a sararin samaniya yana yawo, haka ruhi yake. Dan wata ran zai sake dawowa ruhin ai, saboda wannan kayan aiki ne, tamkar uniform ne, uniform ne. In yana arwa ɗin nan ba yi da suna, shi ba ɗan adam ba ne, kuma shi ba mala'ika ba ne, ko? Tunda mala'ika daban, ɗan adam daban. To sunansa a wajen arwa. To yau kuma ana so a mai da shi wani abu daban, ana so a bashi wata riga, sunanta me? Uniform. Sai Allah ya canza masa suna: ya bani adama imma yatiyannakum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati faman ittaqa wa aslaha fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Kar ka ga na ɗauko ka daga wani wuri zan kai ka wani wuri, baka san ina za a ba. A'a, in ka je wurin akwai waɗanda zan turo, za su zo su baka bayani yadda za ka yi ka dawo wajen da ka baro. Da inda kake zaune free of charge, amma yanzu za a tura ka wani wurin da za ka je ka yi wahalar da kai ne za ka nemo kuɗin da za ka sayi wannan abin da shi, kai ne za ka nema. Don haka Ubangiji Ta'ala sai ya ce kai ɗan adam, bayan ya gama haɗa halittar nan, abin da yake fara gaya masa tun yana ciki sai ce khalaqtuka lil ibada, ko khalaqtuka lil ibada, na halicce ka ne dan ibada kawai. Wala tal'ab, kar kai wani wasa, na halicce ka ne dan ibada. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imuni. Kaga ya baro can ba taklifat, yanzu ya zo an fara gaya masa ga wani abu da za a kallafa maka, dan shi ne zai zama bambanci tsakaninka da mai kima da wanda bai da kima. Dan yanzu aka ce maka ga mutum biyu, wannan na da aikin yi, wannan bai da aikin yi, ai kaga za ka saurari mai aikin yi kafin ka saurari mara aikin yi. To yanzu Allah yana so ya ba da taklifat ne, ya bambanta cewa dukkan ku bayina ne, dukkan ku bayina ne. Tunda idan Allah ya zo yana kira, ba za ka ware waɗansu suka ce ba bayan Allah ba ne, ko? Ya ibadi la khawfun alaikum al-yawma wala antum tahzanun, udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun. Kaga dukkan ya ibadi ya ce, to lokacin sai kowa ya yunkuro, Allah gani ni ma bawan ka ne, har shedan zuwa yake yi cewa ni ma bawan Allah ne, ko? Amma me Allah zai ce masa? Wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Banda ku, duk wanda mujrimi ne baya cikin wannan kiran na zo ka shiga aljanna, babu. Saboda haka wanda ya aiki da wanda bai aiki ba, ba za su zama daidai ba. Shi yasa kullum Alqur'ani in ya ce wallazina amanu, sai ce wa amilus salihati. Ba imanin kawai ba, wanda ya yi imani zalla bai yi aiki ba ya fi wanda bai yi imani ba. Wanda ko ya yi imani ya yi aiki Imani bai yi aiki ba. Shi yasa aka ce maka man ya'mal su'an yujza bihi wala yajid lahu min dunillahi waliyan wala nasiran, wa man ya'mal min as-salihati min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun fa ulaika yadkhuluna al-jannata wala yuzlamuna naqira. To kaga nan an nuna maka dole fa an ka zo duniya aiki aka turo ka ka zo kai, ba an ce ka zo ka kwanta ka huta ba ne. Aiki da you must do it. Kuma aikin nan zai iya yiwuwa ɗayan biyu ne. Yadda ka san yanzu akwai wanda zai je ya yi aiki a kowace sa'a ɗaya sai a biya shi kuɗaɗe masu ɗimbin yawa a wannan awar ƙwaya ɗaya. Wani kuma wannan awar the something mai minti 60 ɗin ita zai je ya yi awa a kanta sai a ba shi kuɗi ɗan kaɗan. Kuma ba lokacin ne ya ƙaru ba, a bambancin daraja ne ya ƙaru. Shi yasa Alƙur'ani yake cewa hum darajatun inda Allah, su bayin Allah suna da daraja iri-iri daban a wajen Allah. To daga nan in aka sauko, in mutum ya sauko daga kan wannan marhalar, yana faɗowa duniya, lokacin ba a ce masa ba ga abin da za ka yi ba, sai ya fara girma, sai lokacin da aka ce an ɗora alƙalami a kansa, to lokacin ne za a fara ce masa to ga abin da Allah yake so kai. Ubangiji ta'ala ya ƙara cewa bayan ya ce khalaqtuka lil ibada, da sai ya ce walaka alayya rizqun. Kai duk abin da kake nema na arziki, na lafiya, na abinci, na wani jin daɗi, duka yana wajena. Kamar an tambaya Allah, to ni kuma menene naka a wajena? Ya ce wali alayka faridatun, ni kuma akwai na akwai farillai. Amma saboda karamci irin na Allah ya ce ko ka saba mini a wajen farillai na, lam ukalifuka fi rizqik, ni ko ba zan saba maka wajen baka iska da ruwa da zaka shaka da abincin da zaka ci. Kaga wannan karamci ne irin na Allah. To daga nan ne fa in dan adam ya zo an ɗora mai alƙalami, lokacin ake cewa ya zama mutum. A lokacin da ya zo haihuwan nan, aka zo haihuwan nan tasa, watakila makwabtansa ma ba su san an haife shi ba, makwabta ma ba su sani ba, makwabcin kama kila bai san an maka haihuwa ba. Amma idan ya zama irin yadda Allah yake so, ran da aka ce maka ya gama zaman wannan duniyar, marhala ta uku da ya faɗo duniya, dama nan wajen aiki ne ai, ba wajen kwana ba ne, ba wajen hutu ba ne. Ko lokacin da Allah ya ce wa Annabi Adam a sauko ƙasa kam, ya ce masa ya kawo shi gida ne? A'a, a taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, qala inni a'lamu ma la ta'lamuna. Allah bai ce ya kawo shi dan ya zo ya zama ya samu gida wajen zama wani. A'a, ya zo ya yi abin da zai yi ne ya gama ya koma. Da haka duk wanda ka gani a doron ƙasa ya zo ne zai tafi. Shi yasa Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu yake cewa walau kanat ad-dunya tadumu li wahidin lakana Rasulullahi. Da Allah ya yi duniya don wani ya zauna a cikin ta ya dawwama, da ba wani ba ne, Annabi Muhammad. Saboda shi ne duk sanda ka gan shi ka ga shiriya, duk sanda ka gan shi ka ji wani sabon abu daga wajen Allah, duk sanda ka gan shi an kawo sabo, duk sanda ka gan shi an kankare wani abu mai wahala. Amma da lokacin ya ƙare, sai Allah ta'ala sai ya ɗauke shi ya mai da shi wajensa. To da haka ma aka ka zo duniya, abin da ake so, so ka yi abin da Allah ya ɗiban ma. Ka ɗauka abun kamar allocation, kamar allocation. Kaga wani zai je ministry ya je neman allocation na taki, wani sai a bashi mota ɗaya, wasu suna taya shi murna cewa ka samu da yawa. Wani in ya je sai a bashi ton ɗaya, pickup kenan. Wani an bashi buhu 600, wani ya zo an bashi buhu 60, wani ya zo an bashi buhu 20, wani ya zo an bashi 10. Amma dukkan su ne sunan su allocation. Ka samu allocation, eh, amsa buhu nawa ka samu? To shine ran da kake cikin wannan marhala ta arham ɗin nan, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu nutfatan alaqatan thumma yakunu mudghatan misla zalika thumma yakunu alaqatan, duka kwana 40 40 40 sau bakwai ɗin nan da ake yi a cikin ciki, duka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a lokacin da ake ba da allocation ɗin nan. Ka zo duniya, eh, me allocation ɗin ka? Wani ya ce wuni ɗaya ne. An haife shi da safe, yamma ta yi ya mutu, ba shi kenan ba? Wani ko me allocation ɗin ka? Ya ce shekara 100 ne. Wani mai allocation ɗinka shekara 170 ne. Wani mai allocation ɗinka shekara 950 ne, irin Annabi Nuhu. To gwargwadon abin da aka baka nan, gwargwadonsa za ka cinye. Lokacin in yayi, ba mai rage maka balle ya ƙara, ba mai ragewa balle ya ƙara. Kuma lokacin shi allocation ɗin an yi daidai daidai, amma menene value na time ɗin shine ake dubawa. Kamar yadda na ce ma, wani zai yi aikin awa 1 sai a bashi kuɗaɗe masu yawa. Wani zai aikin awa 1 sai a bashi kuɗin da bai taka kara ya karya ba, ba ma ta kara ba yanzu, ko tsinke bai taka ba bare ya karya, amma duka awa 1 ce. To haka allocation ɗin, sai ka ga wani an bashi allocation shekara 100, amma wani an bashi allocation shekara 50 ko 30 ko 40, sai ga 30 ɗin nan sun fi 100n nan muhimmanci, sun fi su kima. Saboda ne? Saboda irin amfanin da aka samu a cikinsu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce khairun nasi man yanfa'un nasa. Fiyayyen mutane a cikin mutane shine wanda ya amfani mutane. Khairun nasi man ɗala umruhu wa hasuna amaluhu. Fiyayyen mutane shine wanda rayuwarsa ta yi tsawo kuma aikinsa ya yi kyau. To daga nan ake fara wannan aikin. In mutum ya zo duniyar cikin wannan marhala ta ukun nan, to a nan magugwar maya take. Da ba wahala, nan wahalan iyayenka ne, amma yanzu wahala ta zama taka ta kanka. Don me? Allah ya raba ka da iyayenka, ya ce gashi wannan littafi naka ne, in kai mai kyau za a rubuta, in kai mara kyau za a rubuta. Sai Alkur'ani ya sauka yana ce a'a, ba fa duk wahalar da aka zo aka yi a duniya ita ce ta zama wahala mai amfani ba. Akwai wahala mai amfani, akwai marar amfani. Kamar an tambaya Allah, yaya za a bambance wahala mai amfani da marar amfani? Ya ce wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila alihi masrura. Amma wa amma man utiya kitabahu wara azarihi fa wa sawfa yad'u subura wa yusalla sa'ira. Kaga dan haka dole ne in ka zo sai ka nemi hanyar da za ka raba. Ina zan bambance wannan hannun daman, ina zan bambance wannan hannun hagun, ta ina zan bi? To wajen bambance wannan din ne ake samun matsala. To sai Ubangiji ta'ala, saboda san da yake wa halittarsa, sai ya kawo Annabi Muhammadu. Kamar cewa ya Rasulullahi, ba ka da wani aiki sai ka zo ka bambanta wa mutane waɗannan hanyoyin. Menene Allah yake so a yi, a wajensa za a ji. Menene Allah yake so a bari, a wajensa za a ji. Menene ya zama wajibi, a wajensa za a ji. Menene farilla, menene sunna, menene mustahabbi, menene mandubi, duka a wajensa za a ji. Amma ba shi aka fara aika ba, sai aka fara aiko wa'yansu, saboda shi ba zai zo a farko ya zama daga kansa magana ta ƙare, saboda ba haka Allah ya shirya ba. Allah ya shirya ya fara aika daga kan Annabi Adam, saboda ya zama an fara koya, an fara koya. Inda za ka gane, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana tare da Jibrilu, suna tare da Jibrilu. Amma ran da Jibrilu ya bayyana masa, ran da zai fara karɓan aika a wajensa, da ya gan shi, ka san hankalinsa bai kwanta ba. Komawa yayi yana tafiya a gida, zai koma gida yana zammiluni dassiruni, zammiluni dassiruni. Me yasa ba su saba a lokacin ba? Saboda sabon da suka yi ba da irin wannan jikin ba ne. Sabon da ya yi da shi daga alamul arwahi ne. Amma yanzu tun da an riga an sa masa jiki, an dawo alamul ajsami, to a wannan lokacin wannan jiki na Annabi sallallahu alaihi wasallam bai saba da jikin Jibrilu ba. Da haka in ya gan shi dole ya tsorata.
Ya koma gida yana zammiluni dassiruni. Amma kaga wata ran lokacin da jikunan suka zo suka saba kuma, wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallama ce mata, Jibrilu, ka buɗe fuka-fikin ka mu gani. Yace ya rasu, sai ya buɗe masa guda ɗaya. Yace haka fuka-fikin ka yake da girma, Jibrilu? Yace ya rasu wallahi, ai fuka-fikin nawa ba duka ma na buɗe maka ba, ƙwaya ɗaya ne na buɗe. Sai ya ce ai ya rasu wallahi, fuka-fikin Israfilu yadda kaga wannan nawa guda ɗaya, to kamar na wannan 6,000 shine na Israfilu guda ɗaya. Kaga wai lokacin jikin ya saba da jikin mala'ika Jibrilu, har cewa yake buɗe mun fuka fikin in gani. Amma ran da aka fara haɗuwa, da yake jikunan ba su haɗu ba, sai ya koma yana zammiluni dassiruni. To shi yasa ko daga nan yanzu idan kana so ka yi sabo da mutane, ka duba wane ne za ka yi sabo da shi. Shi yasa ko masu yin turanci suke cewa "Show me your friend ko I will tell you who you are." Kawai nuna mun abokinka. In na ga abokinka, na san wani irin mutum ne kai, ba sai ka gaya mun ba. To tun daga nan ana so a duniya ka yi abota da mutanen kirki wanda suke mutanen Allah ne, ba su da aiki sai aikin da Allah yake so, ba su da abin da suke ki sai abin da Allah yake ki. To tun jikinka bai saba da su ba, kana ganin su, kana kyamar su, kana tsoron su, har wata ran sai ku zama abu ɗaya, sai ku zama abu ɗaya, shi kenan. Maimakon da kana ci ne ana faɗa, sai ya zama yanzu kai ne kake faɗa. To duk a duniya ake shirya waɗannan, kamar yadda shi yake karanta mana kullum rahimahu radiyallahu ta'ala, cewa shi dan adam ran da ya zo duniya, wato yana faɗowa cikin duniya, gani zai yi ta masa faɗi faɗau haka. Shi yasa ma da ya faɗo sai ya fashe da kuka. In ya fashe da kuka, sai a yi ta rarrashinsa. Don me? Wai shi ya zo gidan fitina, ya zo gidan wahala, menene menene. Da yana wani wuri bai san nema ba, bai san bakin ciki ba, ba abin da ya sani sai jin daɗi. Amma yau an kawo shi gidan da dole sai waɗannan abubuwan duka sun samu. Ana nan, ana nan, ana tafiya, ana rayuwa haka. To lokacin da ya zo ya zama mutum, bayan wahalhalun da aka sha kafin ya zama mutum, abubuwan da zai ci karo da su abubuwa ne guda uku. Ɗaya, wanda ya dame shi bai ma san shi ba, shi ne dukiya. Shi ɗan adam, wata yi kunan mala hubban jamman. Allah ya yi ɗan adam yana son kuɗi, yana son dukiya sosai. Don haka ya saba da kuɗi ko yana son kuɗi, amma kuɗi ba su ma san yana son su ba. Idan tsabar kuɗi ne, ba su sani ba. Idan dabbobi ne, ba su sani ba. In motoci ne, ba su sani ba. In gidaje ne, ba su sani ba. Kai ka san su, su ba su san ka ba, kuma kullum su kake yi wahala. Shi ne abokin farko, wanda akan kuɗin nan wani zaka ga zai iya faɗa da uwarsa, ya yi faɗa da ubansa, ya yi faɗa da matarsa, ya yi faɗa da ɗansa, ya yi faɗa da kowa ma akan kuɗi, saboda ya sa su a gaba. Aboki na farko ke. Aboki na biyu shine ɗan adam wanda kuna tare. Wani da ka je na ce ai ni da wani tun muna yara haka muke, bacci kawai ke raba mu, ba mu raba ɗaki ni da shi ba ma sai lokacin da aka yi muna auren fari. Ma'ana an girma tare, komai tare ake yi. Yanzu ma wannan ya fito daga gidansa, wannan ya fito, tare za a haɗu a tafi a je wajen nema ko neman wajen aiki ko makaranta ko wani abu. Shi ma sai a shaku. In wannan abokin na kirki ne, kai ma sai ka zama na kirki. In ba na kirki ba ne, sai ya ja ka ta hanyar da yake. Aboki na uku shine aikinka mai kyau, kyawawan ayyuka, al'amalu salihat su ne wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban. To amma shi wannan shine kuma ba a kulawa da shi. Ka san shi wannan aiki da ka san shi ɗin nan, kuɗi in mai shi ya faɗi ya mutu, in kuɗi ne fa ba su san ya mutu ba. A'a, kuɗi sun zama na magada, ba ruwansu, ba su san inda yake ba ma, sai dai ka ji ana ta faɗa.
Magada suna faɗa, a kaza nasu ne, kaza nasu ne. Wani malami yake ba da hikaya, ya ce duniya kamata ya a guje ta. Aka ce me yasa? Ya ce ya ga wasu abun mamaki guda biyu wanda ba zai taɓa mantawa ba. Wani mutum ne ya gina gida mai tsadan gaske, ya yi ba irin kayan alatu da bai sa ba, ya kwashe iyalansa ya tara a cikin gidan. Ya tara su a gidan, tarewa a gidan duka bai wuce wata 2 ba. Yana kan hanya sai ya hatsarin mota ya faɗi ya mutu. Da ya faɗi ya mutu, jikinsa jina-jina, aka ɗauko gawansa aka yi yo gidan da shi, nan gidan da ya gina ba. Amma wallahi a falon gidan ma sun hana a shigar da shi, kuma da kuɗinsa ya gina falon gidan. Wai in ya shiga zai ɓata musu gidan da jini saboda farin fenti ne. Don haka a ɗakin mai gadi aka yi masa wanka. Ya ce wannan abun ya tayar masa da hankali. Ya ce na biyu, sai da ya zo zai raba musu gado, bayan an ce ga abin da mutumin ya mallaka duka, sai ya ce amma kafin a raba gado an ce ana bin sa bashi kaza, kuma ya yi alkawari dama zai gina wa wa'yansu mutane masallaci a gari kaza, zai gina wa wasu mutane kuma makarantar islamiyya, nan kuma ya je lancin ya yi alkawarin zai ba da kaza. Ya ce duka yaran suka ce su ba su yarda ba. Inda yana da niyya, me yasa bai yi ba tun yana da rai? Saboda haka wannan kaya nasu. To kaga tashin hankalin kenan, in wannan ka dogara da shi ka mai da rayuwarka duka akan duniya, to kayi a banza. Allah, kayi a banza, yayi aikin banza ke. To amma kyakkyawan aiki ba, shi kyakkyawan aiki kowane hali kake ciki, abokin kan nan mutum iya abin da zai iya maka fa, daga an zo an ce wani bai da lafiya, me ya same shi? A abu kaza ne, a kai shi asibiti. Wani asibiti ne? A wannan asibitin yayi ƙarami, a kai shi babban asibiti, a kai shi kaza, ko nawa ne ni zan biya. Duk wahalan da zai yi ya gama, ba zai iya ɗaukan ciwon nan na sakan ɗaya ya ɗora wa kansa ba. Wai wannan ne gatan da ya zo an cewa na ya mutu, la ilaha illallah, shi kenan. Shi zai fara cewa ina za mu je mu binne shi. Wai magana ta ƙare, ina za mu binne shi, shi kenan ba. Ana zuwa aka binne shi, in yayi da gaske ne ya sa kafarsa ɗaya a cikin ramin. Ina wani, zo ka ɗan taya mu riƙe nan, yana jin kamar shi ma zai fiske shi su tafi tare ne. Da ya saka sai ya zare ce to halin ka ya bi ka, shi ke. Da amma kaga kyakkyawan halin nan shi ne zai bi mutum har cikin kabari, yana tare da kai. Domin rayuwar ba wai in mutum ya mutu ba wai ya gama rayuwa ba ne, a ya rufe wani babi ne ya buɗe wani sabon babi ba. Yadda aka baro alamul arwah ɗin nan, aka shiga alamul arham, aka dawo alamul duniya ɗin nan, to yanzu kuma an shiga wata marhala ce da ake kiranta marhalatul qabri. Cikin kabari akwai rayuwa. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce alqabru awwalu manzilin min manazil al-akhirati. Farkon masaukin mai tafiya lahira kabari, nan zai fara sauka. Idza kana khairan fama ba'dahu khairun minhu, wa idza kana sharran fama ba'dahu sharrun minhu, wal iyaz billah. Yace farkon masaukin mai tafiya lahira shine kabari. In kabarin yayi kyau, to abin da ke gabansa ya fi shi kyau. In yayi muni, abin da ke bayansa ya fi shi muni. Yace in ma rawdatun min riyadil jannati aw hufratun min hufarin nari. Kabari ko ya zama dausayi ne na aljanna ko kwazazzabo ne na wuta. To ashe kaga man utiya kitabahu bi yaminihi, man utiya kitabahu bi shimalihi, ko shi yasa yake cewa wa ashabul yamini ma ashabul yamin, wa ashabul shimali ma ashabul shimal, fi samumin wa hamimin wa zillin min yahmumin la baridin wala karim. Amma wa ashabul yamini ma ashabul yamin, fi sidrin makhdud wa talhin mamdud wa zillin mamdud wa ma'in maskub wa fakihatin kaseeran la maqtu'atin wa la mamnu'an wa furushin marfu'an inna ansha'nahunna insha'an faj'alnahunna abkaran urban atraban li ashabil yamin. Kaga kowa kenan ashabul yamini Sun san makomansu, ashabu shimali sun san makomansu. Don haka in aka zo duniya, kowa sai ya ɗauki hanyar da ya ga zai ɗauka. In ka ɗauki hanya mai kyau, fa man sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur, inna atadna lizzalimina naran. Saboda haka shine rayuwar gaba ɗaya haka take. Ba za ka zo kana tada jijiyoyin wuya ka dami kanka ka dami wani ba. A'a, ka ji da kanka kawai, ka ji da kanka. Alqur'ani kullum cewa yake, ya ayyuhal ladzina amanu alaikum anfusukum kawai, la yadurrukum man dalla iza tadaitum. Ya ku mu'minai, ku ji da kawunan ku. Duk wanda ya bata, wallahi batarsa ba zai cuce ka da komai ba. In dai kai ka shirya, shikenan. Ilallahi marji'ukum, mu koma wajen Allah tukuna mu gani. In muka koma wajen Allah, shine zai ba mu labarin menene kai mai kyau, menene kai mara kyau. Saboda haka dole ne mu dawo cikin ruwan hankalinmu. Ba wai mun zo ne mu rayu kawai ba. A'a, dama kullum shi yana gaya mana cewa abubuwa biyu Allah ya ajiye mana dan wa'azi. Ɗaya, kullum wa'azinsa magana ne babu shiru, shine Alqur'ani. Allah ya ce ku yi, Allah ya ce ku bari, Allah ya ce ku yi, Allah ya ce ku bari, shine Alqur'ani. An tambayi sai da Aisha me ya halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, tace khuluqul Qur'an. Ɗayan kuma fa yace wanda yake wa'azi da shiru shine mutuwa. An ce kakanka yayi shekara 200, sai kana tsammanin watakila kai za ka yi 250. Amma sai ka je da safe aka ce maka wance ta je wajen naƙuda, amma ɗan daga fadowansa ko kuka bai yi ba ya mutu. Kaga mutuwa ba ruwanta da shekaru ke. In kana ganin kai yaro ne, ga wanda ya fi ka yaranta ta ɗauka. Kana da wani aboki, kila tare kuka girma, tare aka yi muku shayi, amma wane sai ka zo a mota ta bige shi ya mutu, a ya fada a kogi ne ya mutu, a mota haka dai. Amma kai Allah ya barka ya raya ka, dan me? Wannan ya isa ya sheka wa'azi. Kuma tafiyar nan ba a taba tafiya ba aka dawo ba. Duk wanda ya tafi ya tafi kenan. Ba wanda ya taba cewa bari in je in dawo. A'a, in ya tafi ya tafi kenan. So dan haka ashe kai ma ka san komi daren dadewa, wata ran kai ma za ka tafi. Inda ana zuwa a dawo, da da yawa sun dawo yanzu. Inda kuɗi yana hana mutum mutuwa, da mutane da yawa ba su mutu ba. Inda ilimi yana hana mutum mutuwa, da mutane da yawa ba su mutu ba. Inda sarauta tana hana mutane mutuwa, da mutane da yawa ba su mutu ba. Inda talauci yana hana mutum mutuwa, da talakawa da yawa da wasu mutu ba. Da yanzu wani talakan duk wahalan da yake sha, in kace masa ya mutu, wallahi ya gwammace ya dawo ya dawama a nan. To nan yana da garanti, ya san halin da yake ciki. Can fa bai san me yake ciki ba. Saboda haka dan adam Allah ya ara mana lokaci ne dan me? Dan mu bauta mishi. To dariya da farin ciki da jin daɗi ran da aka haife ka, kowa yana murna. Dangi, me aka haifa? Namiji. Me aka haifa? Mace ce. Kowa yana murna yana jin daɗi, kai kuma kana ta ihu kana kuka. Kai ka shigo wahala, wasu kuma suna murna. Shehi ya ce to ka ba su bashi, yaushe za su biya ka? Ka bari sai ran da ka faɗi ka mutu. In ka yi aikin girki da yawa, sai ka ga mutane suna kuka, suna baƙin cikin rabuwa da kai, suna cikin tashin hankali. Amma kai kuma a'a, abin da kake cewa, ya laita qaumi ya alamuna bima ghafara li rabbi wa ja'alani minal mukramina. Ce mutane na da kuke kuka kuke baƙin ciki cewa mun rabu, mun yi kaza, mun yi kaza, ya ce a'a, babu. Da kun san halin da nake ciki na jin daɗi, yadda Allah ya girmama ni ya karrama ni, da ba za ku tsaya kuna wannan bakin cikin kuna kuka ba. Ba ku ji abin da Allah ya ce ba ne? Innal ladina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'aduna. Ai bayan Allah in sun zo mutuwa, abin da Allah yake turowa kenan, mala'iku ne suke zuwa suna taran su. Tatanazzalu alaihimul mala'ikatu, saukowa mala'iku suke yi, suna kallon su ido da ido, mutum da mutum. Yadda nake kallon ka kake kallo na, haka suke kallon mala'iku ba.
Tsoro na barin duniya, kar ka yi bakin ciki na 'ya'yanka ƙanana da za ka bari ko wasu abubuwa ko wata wahala. A ina yi maka albishir ma, wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'aduna. Aljannan nan da Allah ya muku alƙawari, ina yi maka albishir, kai za ka same ta. Ta yaya? A ina kuka san ni, a ina na san ku? Ya za a yi haka? Kana mun magana kamar wanda ya san ni, ni kuma ban san ka ba. Ya ce eh, ai nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah. Lokacin da kake sallah muna tare da kai, lokacin da kake karatun Alqur'ani muna tare da kai, lokacin da kake nafila muna tare, kana azumi muna tare, kana aikin hajji muna tare, kana umra muna tare, kana sada zumunta muna tare, kana taimakon gajiyayyu muna tare, kai duk ayyukan alheri da kake yi muna tare da kai, mu ne masu rubutawa. Shikenan sai ga mutum ya samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Wanda suke jinya, in jinya ne a lokacin, sai ga cewa gashi kamar da a san ma halin da yake ciki ba, amma yanzu gashi ya farfado, sai ga ana jin daɗi. A ai wani da kwanan mu 3, kwanan mu 4, ko bacci ba mu yi ba, jikin ya yi tsanani, amma dai da safen nan na ga abin da ɗan sauƙi, bari in je gida in yi wanka in dawo. Ashe sallama kake. Wai ba a so a ɗauke shi a gaban ka ne, ana tausayin ka. Da ya farka yaya, sai a ɗauka dogon suma ne. Shi yana ta magana da mala'iku, baya tare da kuto. Ya koma wannan marhalar da ya dawo, ana tuna mai ne fa za ka dawo inda ka baro. Shi yasa dama jikin nan, kamar yadda na ce ma, uniform ne, an baka shi ne don kai zaman duniya da shi kawai. Ba a buƙatar sa a lahira, ba a buƙatar sa. Domin da ana buƙatar sa a lahira, dole ne sai an yi maka makewayi a lahira, kuma babu makewayi. Jikin da za ka yi amfani da shi a lahira daban, wannan kuma dama an yi shi ne don duniya, an gama da shi a duniya, an binne shi a duniya, shi ke. Daga an binne mutum ake canzawa, magana ta ƙare. In azaba za a yi wa mutum, ba a wannan jikin za a yi ba, ba a wannan jikin ba ne. Ai in ka ji Alƙur'ani yana cewa wai menene, kullama nadidat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyazuqul azab, ai ba wannan jikin ba ne, ba wai ba irin wannan ba ne. Don me? Wannan jikin wutar duniya ma tsoron ta yake ji ai, ko? To ya kake tsammanin wutar lahira? Kuma ka san dai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wutar nan ta duniya da aka sai da aka rarrage, aka yi ta ragewa, aka yi ta ragewa, aka yi ta ragewa, kamar ka ɗauka 70,000 ce da ta lahira, sai aka rage ta aka samu 0.0% na lahira, sannan aka kawo wata duniya don ta amfane mu. Ko haka Alƙur'ani ya gaya mana: A fara'aytumun nar allati turun, ko a antum ansha'tum shajarataha am nahnu al-munshi'un, nahnu ja'alnaha tazkiratan wa mata'an lil muqwin. Wannan wutar fa da take kona muke jin zafi, Allah ya ce ya kawo ta ne don mu ji daɗi da ita. To ashe kaga ba da ita za a yi azaba ba kenan. Wanda za a yi azaba da ita, wannan jikin ba zai iya karɓa ba, sai an canza jikin. Yadda jin daɗin ka na lahira wannan jikin ba zai iya karɓa ba, sai an canza shi. Haka yake. Su ko waɗanda suka shiga lahira ta hannun hagu ba ta jin daɗi ba, su ma fa ba da wasa Allah yake musu ba, dan abun ba wasa ba ne. Shi yasa wani wuri zaka ji ce wa ammal ladina biyaddat wujuhuhum, ko a sake cewa ammal ladina swaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum wa ammal ladina biyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi. To kullum abun yana nan ne hagun da dama. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk rahamarsa da jin kan mutane, sai da Ubangiji ya ce masa ba na so ka ga lokacin da kafiri ko azzalimi ko munafiki ya zo mutuwa, ba na so ka gani. Yana ce walau tara iz zalimuna idil zalimuna fi gamaratil mauti wal mala'ikatu basitu aydihim akhriju anfusakum al yawma tujzauna azabal huni bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra al haqqi wa kuntum an ayati tastakbiruna wa laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra Wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum wa ma nara ma'akum shufa'akum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka laqad taqatta'a bainakum wa dhalla ankum ma kuntum tazumuna. Duk abin da mutum baya tsammani na wulakanci, Ubangiji ta'ala yana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ba zan so ka ga lokacin da Allah yake karɓar rayuwar mutumin da bai da imani ba. Yadda kake ganin abun kamar mai sauƙi, bai da sauƙi. Mala'ikun nan da suka zo wa wani suna cikin jin daɗi da fara'a, nan in za su zo ɗamara suke yi cikin kayan firgici na tashin hankali. Ciro ranka ka ba mu ko mu karɓa da ƙarfin tsiya. Shi yasa za ka ji Alƙur'ani ya ce wannazi'ati, sai ce garkan, sai ce wannashiɗati nashɗan. Dukansu mala'ikun Allah ne, amma waɗannan za su zo ne da ƙarfin tsiya, ba mu ranka da ƙarfi ko mu karɓa da ƙarfin tsiya, dan ba mala'ikun rahama ba ne. Waɗannan kuma su ne nashɗan, wanda za su zo su ce nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah. Ta yaya kake so ayi abu? Sai ga mutum an ma karɓi rayuwarsa ma baka ma san an karɓa ba. A yi ta musu, a'a ya rasu ne, ai kai da Allah jiya ma haka yayi, a shekaran jiya ma haka yayi, ran nan ma yayi irin haka, bari zuwa an jima zai taso. Sai an daɗe sannan sai likitoci su yi confirming cewa wani fa rasuwa yayi, saboda ya tafi ba a ma san ya tafi ba. Amma wani da ga sai yayi ta buge-buge, yana ihu, a kama a ɗaure a daddanne. Wani ma da ya tashi mutuwa rufe shi aka yi a cikin ɗaki, don duk wanda ya kama cizo yake yi. A nan Jos aka yi ko? In ya kama mutum ya gaɗa sai jini ya fito, wai dan zai mutu. Ya yi ta abubuwa marasa kyau. Amma wayansu sun zo babu, a cikin kwanciyar hankali, cikin nutsuwa. So duk wanda ka gani, yadda ka tsara wa kanka haka za ka samu. In ka zama na Allah, ka zama mutumin kirki, ka riƙe aikin Allah da abin da Allah ya ce ka yi, kai gwargwadon iko, abin da Allah ya ce ka bari, ka bari, to shi kenan ka samu wa kanka lafiya. Amma idan ka ce a kai za ka ɗiba wa kanka, ɗibi da kanka yadda kake so, shi kenan. Ai shi Allah ba a yi masa haka. In ka ce yadda kake so za ka yi, shi kenan, shi ma Allah sai ya maka yadda yake so, shi kenan. Don haka dole ne mu kiyaye wannan rayuwar, ba wajen dawwama ba ce, ba wuri ne da za mu dawwama ba. Komi daren daɗewa, da waɗanda suka girme mu, da waɗanda suka haife mu, da wanda muka haifa, da wanda muka girma, kowa ya san wata ran zai tafi. To amma tun da mun san nan mun zo cirani ne, can kuwa gida ne za mu koma, dan daga can muka fito, ko mun fito daga can ne kuma can za mu koma. Shi yasa aka ce in mutumin kirki ya mutu, yana mutuwa mala'iku ne suke buɗe sararin samaniya, kamshi yana tashi, mala'iku suna tambaya waye ne ya mutu yau, me kamshin me nake ji? Sai mala'iku suna gaya wa ‘yan uwansu, ai wani bawan Allah ne wane mai suna wane daga gari kaza, wani bawan Allah shine ya rasu, ga ransa nan an ɗauko ta za a yi sama da ita. Shine aka bubbuɗe ko'ina, sai a turo wani abu kamar koren tsuntsu ya zo ya ɗauki ransa ya yi sama da shi zuwa cikin aljanna. Shi kenan, ba wai mutuwa aka yi ba, wannan jikin da ya yi amfaninsa ya ƙare, don haka a mai da shi cikin ƙasa a rufe shi kawai, amma ruhi ya koma inda ya fito ne. Shi yasa zaka ga kana mafarkin mutum ya mutu, ya zauna ku yi magana a yi komai, saboda ruhin bai mutu ba. Shi yasa aka ce yana daga cikin ayyukan da rayayye yake yi yake cutar da matacce. In iyayenka mutanen kirki ne, suna ayyukan kirki, suka mutu suka barka, ka daina yin ayyukan kirkin da suke yi, kana tozarta su ne a can wurin. Suna cikin yan uwansu sai su dinga, yaya kuma dawa ne kullum kana zuwa masallaci mun ga yana bin ka, amma yanzu ya ga ka mutu ya daina zuwa. Kaga ka tozarta shi a cikin yan uwansa kenan. Shi yasa yana daga cikin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, idza ma tabnu adama in qata amalu illa min salasi. Abin da ya fara da shi kenan, waladun salihun ya ce ya kula. In mutum ya mutu, abubuwa uku ne kawai suke amfana. Ya bar ɗaya na kirki masu yi masa addu'a. Kaga in bai koya maka zuwa masallaci ba, ba maganan addu'a kenan.
In bai koya ma karatun Alkur'ani ba, ba maganan addu'a kenan. In bai koya maka zikirin Allah da salatin Annabi da la ilaha illallah ba, kaga ba maganan addu'a kenan. In koya ma wannan, duk sanda kai wayannan sai ka tuna waye koya mun aikin kirki, babana ne, bari in yi masa addu'a. Annabi ya ce aikin nan ba zai yanke ba. Sai me ya ce? Sadaqatun jariya, mutum ya bar wata sadaka mai gudana, ko rijiya, ko masallaci, ko asibiti, ko ruwan sha, ko famfon burtsatsai, wani abu dai, ko bishiya ake zama ana shan inuwanta, ana ibadan Allah a ƙarƙashinta, kana samun lada. Kowane irin sadaka mai gudana ne wanda ba zai yanke ba. Au ilmun yantafa bihi, ko wani ilimi da kabari ake amfana da shi, ko littattafai ne, ko Alƙur'ani ne, ko hadisai ne na Annabi sallallahu, kowane irin littafi na addinin Musulunci. In ka bar wa'annan, har abada ladan za a yi ta kai maka ne. Haka kuma in ba ma littafi, in mutane ka ɗabba'a, ka koya wannan Alkur'ani ya haddace, shi kuma ya koya wancan, to kullum ana koya mutane, kai ma kana ta samun promotion ne kullum kullum kullum. Da haka abin da ya kamata mu kula da shi kenan, ba wai mu kula mun fita kawai menene za mu ci mu sa a cikin mu da safe, an jima da yamma mu ma kanmu kyamansa muke yi, muna neman ina za mu je mu zubar da shi. Gobe ma an sake fita, jibi ma an sake fita. Kar mutum ya zama kamar dabba, ya zama kawai cikinsa kawai ya sani, ba abin da ya sani, komi lauje yanko ciyawa ne. A always ka tuna cewa akwai lahira, za ka tafi, kuma in ka je hisabin nan gaskiya ne, ba ƙarya ba ne, dole za a yi shi. Domin Allah sai da ya rantsuwa cewa waqtarabal wa'dul haqq fa izahi shaqisatun absarul ladina kafaru ya wailana qad kunna fi ghaflatin min hadha bal kunna zalimin innakum wama ta'buduna min dun hasabu jahannama antum laha waridun. Yana ce iktarabat as-sa'atu wa shaqqa al-qamar. In ka duba daga saukan ayoyin nan zuwa yanzu wajen kusan shekara 1000 ne da wani abu da kusan rabi, amma kaga tun lokacin ana cewa abun ya kusa, abun ya kusa, abun ya kusa, amma har yanzu baka je wani wurin cewa yadda ka san kamar kyaftawan ido ne ko kamar kyaftawan ido ne daga yanzu zuwa tashin alkiyama, ko ma a ce aw huwa aqrab, ya ma fi kusa, tashin alkiyama ya fi kusa akan kyafta ido, amma kaga har yanzu ba a je ba. Da haka duk abubuwan da muke yi ba muna yi ne dama saboda duniya ba, muna yi ne don lahira. Misali yanzu muka ɗauka muka ce ayyukan da shehi ya koya mana duka, sai muka ce ai dama ba aikin duniya a ciki, duka ba wanda aka yi shi don duniya. Abin da ya koya mana karatun Alkur'ani, istighfari da salatin Annabi da la ilaha illallah, ko da yin sallah akan lokaci, da girmama iyaye, da yi musu biyayya da Allah, da kuma mu ji tsoron Allah a kowane lokaci, ko a fili ko a bayyane ko a ɓoye. Waɗannan abubuwa masu kyau ne ko marasa kyau ne? Kaga masu kyau ne. To ko wa'annan kawai muka ɗauka muka riƙe, mu bar sauran abubuwan da yake yi wannan tsakaninsa shi da Allah na ibada, shi ya san su. Amma wanda kai ka san cewa kana ji kana gani yana aikatawa, ka san da duk yadda mutum yake sai dai ya faɗi wani abu, amma bai ce maka Alƙur'ani ba abu ne mai kyau ba, zai ce ma istighfari ba abu ne mai kyau ba, ba zai ce ma salatin Annabi ba abu ne mai kyau ba, ba zai ce la ilaha illallah ba abu ne mai kyau ba, ba zai ce ma kulawa da sallah ba abu ne mai kyau ba, zai ce girmama iyaye ba abu ne mai kyau ba, zai ce ka ƙara tsoron Allah a cikin ibadunka ba abu ne mai kyau ba. Sai dai ya faɗi wani abun da a wajensa ne yake ba yi da kyau. Kuma zamowan abun a wajensa ba yi da kyau ba lallai ne ya zama abun ba yi da kyau. Dan zai iya zamowa shi ne ba yi da kyau yasa yake a ganin abun ba yi da kyau. Tunda yanzu mutumin da idansa yake ciwo, yana ganin duru-duru ko wani yashi-yashi haka, ko wani duhu-duhu ko tsakuwa, kaga dukkan abu ka nuna masa zai ce ba yi da kyau. Amma kaga ba laifin abun ba ne ai, laifin idonsa ne ko? Saboda haka mutum sai ya wanke idonsa, ya gyara zuciyarsa. In ya gyara zuciyarsa shikenan. In zuciyar ta yi kyau, sai ya zama kullum abin da kake gani abu ne mai haske. Saboda ita zuciya kullum tana duba abu ne kamar madubi ne. In ka haska mata abu mai kyau, in dama abin da aka saba haska mata kenan, shikenan.
Da ka haska sai ta gani, sai ta yi capture, saboda wuri ne mai haske. Shi yadda Allah ya ce ba yi da wajen zama a jikin ɗan adam sai zuciyarsa. Yana ce ma wasi ani ardi wala sama'i walakin wasi ani qalbu abdul mu'min. Sama da ƙasa duk ba za su ɗauke ni ba, amma zuciyar bawa ta mumini za ta ɗauke ni. To ashe kaga wajen nan waje ne mai ƙarfi, waje ne mai tsarki. Amma in ka lalata ta, sai Ubangiji ya ce kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibuna. Kamar madubi ne fari sol, amma kullum ana ɗiga masa baƙin abu kaɗan kaɗan kaɗan, komi ƙanƙantan abu, wata ran sai ka nemi hasken ka rasa. Amma in an ɗiga ka goge, a ɗiga ka goge, in Allah ya yarda sai ya zama atta'ibu min zambi kamar la zambala. Dama zunubi ne zai bakantar da zuciyar. To kullum an yi zunubi, in ya zo ka yi shi dole, ba akan kana so ba, ka tuba, Allah ya yafe maka, sai ya zama kamar ba a yi ba ne. To sai ga mutum ya tarar da Allah lafiya lau. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama da Allah ya turo shi duniya fa saboda wannan zuciyar ta yi kyau ne. Ba wai an kawo shi ne don ya koya wa mutane noma ba ko kasuwanci ba. Akwai kasuwanci a musulunci, akwai noma a musulunci, akwai tijara a musulunci, akwai komai da ka sani. Dan shi musulunci ma farratna fil kitabi min shay'in. Yau ba wani abin da mutum zai kawo maka ya ce yana waje da musulunci, babu shi. Komai yana cikin littafi, sai dai ilimin ka bai kai ba. Amma abin nufi, wai abin da ya fi muhimmanci a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, zuciyar ɗan adam ya gyara ta ta koma wajen Allah, shine abin da ya fara yi. Kaga mutanen Makka da ya zo ya same su, ai ba ce musu yayi ga yadda za a yi kasuwa ba, saboda gaskiya sun san bai iya ba a lokacin, domin sai da ya shekara kusan 25 sannan ya fara fita da sunan kasuwanci. Kuma lokacin da zai tafi kasuwanci ba wai shi ne zai yi kasuwancin ba, a shi dan rakiya ne ko? Tunda Mai Saratu ne aka tafi da shi. Mai Saratu shi ne ya san hanya, shi ne ya san yadda ake sayarwa, shi ya san yadda ake saya. Amma albarkan ana tafi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, albarkacinsa zai sa a sayar da abin da aka kai kasuwa da tsada, wanda aka je sowa kuma a samo shi da arha a dawo da shi. To amma ba wai shi ya zo ya koya wa mutanen Qurayshawa ga yadda ake kasuwanci ba. Dama ya same su suna yi. Amma menene abin da zai koya musu? Ya ɗebe su daga wannan duniya ya mai da su fadar Allah, ya zama babu abin da suka sani sai Allah. Shi yasa da abin da ya fara kiransu da shi kenan, la ilaha illallah. Domin halaye na kirki a wajen ɗan adam da aka ce ya yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, kar a ce maka yayi haƙuri ka ce haƙuri sai ma'aiki. A kana faɗa ne ba wanda ya kai ma'aiki iya haƙuri, amma so ake kai koyi da shi. Tunda ai haƙurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba mu'jiza bace, nagarta ce. Gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mu'jiza bace, nagarta ce. Nagarta ce. Jarumtarsa ba mu'jiza bace, nagarta ce. Domin ai bai fara yin mu'jiza ba sai da ya shekara 40 ko. To da Allah tun lokacin da yake Makka kafin Allah ya bashi annabci, me sunansa? Muhammadul Amin. Kaga amincin nan ba mu'jiza ba ne kenan, nagarta ce. Muhammadu Sadiq, mai gaskiya wanda baya ƙarya. Kaga ba mu'jiza bace, nagarta ce. Tun da ran da ya tsaya a gaban Qurayshawa bai fara tambaya, na taɓa yi muku ƙarya? Tambayar da ya fara yi ke ko suka ce ba mu taɓa ji ba. Kai wani abin da yake suna ƙarya ba mu san shi ba. Da haka kar a ce Annabi yana abu ka ce ai wai mu'jiza ce ta sa yake yi, ba mu'jiza, nagarta ce. Shi yasa aka ce kai koyi da shi. Ai baka isa kai koyi da shi a matsayinsa na manzon Allah wajen yin mu'jiza ba, tunda ko Annabi Musa ba zai iya yin daidai da shi ba, Annabi Ibrahim bai iya yin daidai da shi, duk annaba ba za su yi daidai. To balle kai da aka ce kai koyi da shi, wai kai koyi da irin nagartarsa, babu ƙarya, babu cin amana, kullum kana kan gaskiya, baka cutar da mutane, ba abin da kake wanda ba yi da kyau, duk abin da kake yi mai kyau ne. Kuma dan wani yana cutar da kai ba zai zama kai ma za ka cutar da shi ba dan ya cuce ka. A'a.
In ya cuce ka, ka ji kamar kyauta ya maka. Da ya mare ka da ya maka kyauta, ka ɗauka duk abu ɗaya ne. Shi ke. To menene mutum zai zo yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam kyauta, ya karɓa ya ce na gode, shi ma da ya karɓa ya miƙa wa wani, ta wuce. Wani ya zo da takwabi zai sari Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina yake? Ku nuna mun shi. Gashi can kwance gindin bishiya. Yana zuwa ya ce wannan shi ne, sai da ya tashe shi ya ce dama kai ne ake cewa da kai ka hana mutanen garin nan zaman lafiya? Ya ce ni ne dai Muhammadu, amma ba ni na hana mutane zaman lafiya ba. Ya ce to gashi yanzu duk sahabban naka da suke kiyaye ka ba sa nan, yaya kake tsammanin zan yi da kai ke? Wa zai ƙwace ka a hannuna yanzu tun da ba sahabbai? Ya ce Allah. Shi ko bai san shi ba. Ya ce Allah ne zai ƙwace ka? Sai ya ce eh. Yana ɗaga takwabi sai takwabin ya faɗi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka ya riƙe. Da ya ɗauka ya riƙe ya ce to kai kuma yanzu wa zai ƙwace ka a hannuna? Ya ce karamci dai irin naka. Kaga inda wani ne sai ya ce ai shi kenan, ko sai a ce katala muzi qabla an yuzika, amma shi ba haka yi ba. Da takwabin ya ɗauka ya ɗauka ya ce zuwa zai karɓe ga hannu, ya ce sai ya ce kashi karɓi ta ya haɗa hannunsa guda biyu ya sa masa takwabi ya ce je ka abunka. Shi da kansa ya yi confessing cewa ya ce wallahi la anta khairun minni, ya ce wallahi na tabbata kafi ni, na zo da niyan kashe ka, takwabi ya faɗi, kai ka ɗauka ka sallame ni, ka bani takwabin ka ce in tafi, na tabbata kafi ni. To ashe kaga kyawawan halaye da su ake jawo mutane. Ba za ka zo ka ce kana musulunci kana musguna wa wani wanda baya musulunci ba, ai ba zai yi sha'awar musuluncin ba. Ko kana nuna masa kyawawan halaye. Shi yasa aka ce akwai zumunta iri biyu ko iri uku. Akwai zumunta ta jini, ko wane dan wane jikan wane kaka, mun haɗa kaka, mun haɗa kaza, wannan zumunta ce ta jini. Akwai zumunta ta addini, shine baka san ni ba ban san ka ba, amma la ilaha illallah ta haɗa mu.
Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Akwai zumunta ta uku wanda ba na jini ba, ba ta addini ba, amma zumuntar maƙwabtaka ta haɗa mu. Ko mutum baya musulunci yana da wannan, dole ne ka bashi wannan haƙƙin. Ko Kirista ne ko ba Yahude ne, kai ko ba yi da addini sai ka bashi wannan haƙƙin. Saboda haka Annabi ya koya mana. Idan ka dubi suratu Ali Imrana, yawancinta a ina ta sauka? Ta sauka a cikin masallacin manzon Allah Muhammadu ne a Madina. Ko lokacin da take sauka kan suwaye ake karantawa? Ba Nasara ba ne? Nasara ne wanda suke yin addinin Annabi Isa, suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam har cikin masallacinsa, bai kyamace su ba. Ya ce ku shigo, suka shigo kuma suka zauna. Yana faɗa suna faɗa, suna masa tambayoyi, Allah yana masa wahayi, yana ba su amsa, yana ba su amsa, yana ba su amsa, har suka yi ta tambayansa, shin yaya aka yi aka yi Annabi Isa, yaya aka yi aka yi mahaifiyarsa? Inna masala Isa inda Allah ka masali Adam, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun, alhaqqu min rabbika. Suka yi ta dogayen maganganu har aka zo wajen mubahala, fa qul ta'alu nadu abna'ana wa abna'akum wa nisa. Haka dai a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ake wannan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma da lokacin ibadan su yayi, suka ce Muhammadu ka ba mu wani yanki a cikin masallacin ka za mu yi ibada. Bai kore su ba ba, sai ya nuna musu wani gefe a cikin masallacin Madina, ya ce ku je ku yi ibadan ku a wajen. Ka gani ai duk sanin ka da addini ba kai manzo Allah Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga yadda yake zama da waɗanda ba musulmi ba. Ka dai duba yadda Alƙur'ani ya ce la tajidanna ashaddan nas, ya ce adawatan lil ladina amanu al yahuda. To amma kaga yadda Annabi ya zauna da Yahudawa, ya zauna da Yahudawa a Madina, ba irin abin da ba su yi masa ba. Kai ƙarshen rayuwarsa ba su suka ba shi guba ya ci, wanda ya zama shine sanadin rayuwarsa. Amma bai taɓa ɗaga kara a kansu ba sai lokacin da suka tsokane shi. Sai lokacin da suka tsokane shi, Allah ya ba shi umarnin cewa ya je ya fitar da su a gidansu, ya kore su daga cikin garin Madina.
To amma sai ga mutum wai da sunan musulunci, shi musulmi ne, amma wanda yake so ya fara kora daga gidan musulunci dan uwansa mai faɗin la ilaha illallah.
Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ta ga wannan ba halin manzon Allah ba ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba halin manzon Allah ba ne. Saboda su malamai Ahlus sunna abin da suke faɗa cewa da in kafirta musulmi ɗaya, in kori musulmi ɗaya a cikin musulunci, ka kore shi a ce ka fitar da shi a cikin musulunci, gara ka ƙaryata malami 99. Misali, mutum ne ya yi laifi, sai malamai 99 suka zo suka ce ya yi ridda, ya fita daga musulunci. Sai malami cikon na 100 da ya zo, sai aka ce ga abin da malaman nan suka ce, sai ya ce ni a wajena ya ci, ni a wajena musulmi ne. Shikenan fa, Allah ya karɓe shi, ya zama musulmi. Wayancan malamai 99 nan an watsar da maganarsu, saboda yadda Allah yake son musulmi. Akan ka koran masa musulmi ɗaya, gara ka ƙaryata malamai 99. To amma wani zai zo, shi ba karatun yayi ba, wani ne ya faɗa, ya ji a wajen, a zato ma ake yi. Amma sai ga ana ba mutane kaulasa, ana koransu a cikin masallatai, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama baya so. Kuma mumini guda ɗaya kimarsa a wajen Allah ta fi ɗakin Ka'aba. Wallahi mumini ɗaya ya fi ɗakin Ka'aba daraja a wajen Allah. To an ka kori mutum a musulunci, me za ka bashi? Ba abin da za ka bashi. Da haka dole ne mu dawo ruwan hankalinmu, kowa ya san me yake yi, cewa dai Annabi sallallahu alaihi wasallama shi kaɗai ne Allah ya aiko, kuma shi kaɗai ne Allah ya ce ai koyi da shi, kuma shi kaɗai ne Allah ya ce a bi shi. Wannan gaskiya ne, ba wanda yake da shakka akan wannan. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama zai kasu kashi nawa ne? Kuma wani irin tsawon zamani zai yi cikin irin wannan jikin? To ashe dole sai ya rataya ka a wani wuri ko? Inda Annabi zai rataya mu, sai ya rataya mu a ina? A hannun malamai. Yace al-ulama'u warasatul anbiya'i, malamai ne magada annabawa. Yanzu an ce maka wane magajin wane ne, so lokacin da duk kake neman abu a wajen wane, in baka same shi ba ka samu magajinsa, sai ya baka ko? To da Annabi ya ce malamai ne magada annabawa, ma'ana duk abin da ba mu samu ba a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, malamai su ba mu. In ka ga cewa mun rungumi wani, sunansa shehinmu ne, ba annabinmu ba ne, ba annabinmu ba ne. Yadda muke da Allah shi kaɗai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba Allah mu ba ne, ba Allah mu ba ne, annabinmu ne. In ka ji mun ce ma Shehu Tijjani, ba muna nufin wani nabiyun Annabi Muhammadu ba ne, wai a'udhu billahi. A'a, shi wani abu ne, sunansa waliyin mu. Kuma duk wanda yake maganar addini, in yana da malami, ya san wayannan akwai su. Tunda ko shi ka kira shi ka ce masa zo karanta mini Alkur'ani, in ya karanta, in malami ne masani, ka tambaye shi riwayar waye ka karanta, kira'ar waye ka karanta, zai gaya maka. Na tabbata ba zai ce ma kira'ar Annabi Muhammadu ba ce, kuma ba zai ce ma riwayar Annabi Muhammadu ba ce ko? Amma da Allah, a matsayin mu na musulmi, mun yadda Alkur'ani ya karanta ko ba mu yadda ba? Mun yadda ko? In ya zo ya ja maka hadisi ya gama, in hadisin ya tabbata maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ko, sai ka tambaye waye ya rawaito hadisin. Abin da fa zai fara ce ma, sai ce ma ko Bukhari ko Muslim ko Ibn Majah ko Abu Dawud ko Tirmidhi ko Nisa'i ko Ahmad, su ne suka rawaito. Da Allah, a cikin su wayannan duka akwai Annabi Muhammadu? Amma hadisin ya ɓaci? Bai ɓaci ba. To likewise, idan ka dawo ana maganar tasawuf, duk wanda ya karatu a hannun malamai ya san waɗannan abubuwan tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam har yau haka suke. Dan Annabi da ya tashi yana ba sahabbai lambobin yabo, kowa da irin nasa. Ba wai don wannan bai iya wancan ba, wannan bai iya wancan ba, a'a, saboda kowa akwai abin da ya fi kwarewa. Ko za ka je da ce arhamu ummati bi ummati, sai ya ce Abubakar ko, wa ashadduhum fi amrillahi, sai ya ce Umar, wa ahyahum Uthman, wa aqdahum Ali, wa alamuhum bil halal wal haram Mu'az ibn Jabal.
To haka yake ba kowa, kowa ga abin da ya fi ƙwarewa a kai. To idan aka zo ana maganar tasawuf, a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai waɗanda su kuma aikin su kenan, ba abin da suka sani sai zikirin Allah, sai zikirin Allah. Irin su Abdullahi ibn Rawaha, da ya ganka kana tafiya sai ya ce ta'ala nu'minu sa'a, zo mu dan yi imani na ɗan lokaci kaɗan mana. Sahabbai kowa in ya zai sai ya buge wani sahabi, sai ya buge hannunsa, yana zuwa ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, Abdullahi yanzu ya daina imani wanda ka koya mana, ya koma wani numinu sa'a. Da ya gan mu sai ya ce ta'ala numinu sa'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake ya sani sai ya ce Allah ya ji kan Ibn Rawaha. Ba wai yana nufin wata sa'a ce za a bauta wa, a'a, wato yana so ku zo ku yi irin zaman nan ne wanda Allah yake yi wa mala'iku alfahari da shi. In kun zauna kuna yi, shine zaman zikirin Allah.
La ilaha illallah Muhammadu.
Shine zaman zikirin Allah. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya gaya mana cewa inna lillahi mala'ikatan ko sayyahina fil ardi. Allah yana da wasu mala'iku suna yawo a bayan ƙasa. In gari ya waye sai wasu su fito daga gabas, wasu su fito yamma, wasu su fito kudu, wasu su fito arewa, sai ya zama kamar an haɗu a tsakiya, an raba aiki kenan. To ku mu mun yi nan, in kun samo sai ku ba mu labari. Ku mun yi nan, in kun samo sai ku ba mu labari. Haka ba ke tafiya. To waɗanda suka riga samun inda ake zikirin Allah sai su fara halummu ila hajatikum, halummu ila hajatikum, ku zo ga inda buƙatar take, ku zo ga inda buƙatar take. To idan an zo ana zikirin nan, Ubangiji ta'ala alfahari yake yi wa mala'iku da masu zikiri. Yaltamisuna majalisar zikiri, ko suna kewayawa, suna kaiwa da komowa, ina ne ake zikirin Allah. Kaga idan ka ce ai zikirin Allah ana nufin sallah ne, sai mu ce gaskiya iya afdalu babba ce, zikirin Allah ne kuma. Amma yanzu nan maganar da muke yi a nan Najeriya, wata sallah ce farilla? Babu. Amma a wata ƙasa yanzu nan ana yin sallan farilla, ko ba haka ba? Ana yin sallan farilla, ko ya zama isha ake yi, ko asuba ake yi, ko azahar ake yi. Dole akwai wata ƙasar da yanzu ana yin sallan farilla. To kaga a wajen can yanzu nan yaltami suna majalisar zikiri, wa'anda suke sallan farilla a lokacin mala'iku za su ce ku zo mu yi zikiri. To amma salloli na farilla suna da lokaci, suna da iyaka, suna da lokaci kuma. Amma akwai sallolin da ba su da iyaka. Yanzu mutum ya tashi yana ta nafila, yanzu akwai wanda zai hana shi? Babu, sai ya yi iya iyawansa ya gama. Amma zikirin Allah, karatun Alkur'ani zikiri ne, tasbihi zikiri ne, duk abin da zaka faɗa sunansa zikiri. Amma menene babban zikiri? Aka ce afdalu zikiri la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullahi.
Fiyayyen zikiri shine la ilaha illallah. Kuma ayar da ta zo ta karfafi wannan hadisin ita ma abin da ta faɗa kenan: wal mala'ikatu yusabbihuna bihamdi rabbihim ko wa yastaghfiruna liman fil ala inna Allaha huwal ghafurur rahim. Ko wal mala'ikatu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lillazina amanu ربنا وسيت كل شيء رحمة وإن فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذريتهم إنك أنت العزيز الحكيم وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم. Mala'iku ke bi in kuna zikirin Allah suna ta yi muku addu'a, Allah ya musu kaza, Allah ka yi musu gafara, Allah ka ba su aljanna, Allah ka kiyaye su azabar wuta. Haka mala'iku suke faɗa. Dan me? Dan an bi umarnin Allah. To in kaga wani malami ya zo ya baka zikiri, sai wani ya zo ya raba ka da shi, a matsayinsa nawa ya zai raba ka da shi? A matsayinsa na annabi? A matsayinsa nawa kenan? A matsayinsa na malam? To ka riƙe mana, wani malamin ya riga ka zuwa. Da malamin da ya ce maka zo ka yi ibada, da malamin da ya ce maka je ka kwanta ka yi bacci ba sai ka yi ibada ba, wanda ya kamata ka bi? Wanda ya ce ka yi ibada. To ashe in Shehu Tijjani ya zo ya ce mini bayan ka yi sallan farilla guda biyar da Allah ya ɗora ma, in ka yi sallan asuba ka zauna ka yi istighfari 100, ka yi salatin Annabi 100, Ka yi la ilaha illallah 100, ka yi addu'a ka tashi. Da kuma wanda ya ce mun in ka ce assalamu alaikum, assalamu alaikum, kawai ka tashi ka tafi neman abincinka. In an yi sallar la'asar ka zauna ka yi istighfari 100, ka yi salatin annabi 100, ka yi la ilaha illallah 100, ka tashi. Ko bayan sallar la'asar ko bayan sallar magariba ka yi istighfari 30, salatin annabi 50, sa hailala kafa 100, jawharatul kamali kafa 12, ka yi addu'a ka tashi. Da Allah, da wanda ya baka wannan da wanda ya ce ka bar wannan, wane ne yake son ka? Waye haɗa ka da alheri?
Wanda ya bani.
Wanda ya ba da. Ai the difference is that Shehu Tijjani ba annabi ba ne. Kai ma malamin da ya ce maka ɗariƙar Shehu Tijjani ba ta da kyau, ai ba annabi ba ne. Kuma Allah, yadda ka ce Allah bai ce in bi Shehu Tijjani ba, kai ma Allah bai ce in bi malamin ka ba. Don haka ka riƙe naka, ni ma in riƙe nawa mana. Kowa ya riƙe nasa. Saboda addini ai ba kayan wasa ba ne, kayan gaskiya ne. Mutum zai targa jijiyan wuya yana ɗaga makogoro, ai kaza kaza, ka ya tada hankalinsa, wai ya ji wani yana karanta salatul fati, shi hankalinsa ya tashi, dan me ake karanta salatul fati? Ina ruwanka?
Ruwanka da lamarin.
Wa tambaye ka? Yo kai annabi Muhammadu ne? Alqur'ani fa abin da ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam, la'allaka baqi'un nafsaka alla yakunu mu'minina. Da Allah, in akwai wanda ya kamata kafin ya bar doron ƙasar nan duk a ce kowa ya zama mumini, wane ne? Annabi Muhammadu. Amma saboda kunci da bakin ciki da yake ji in aka ki shiga musulunci, abin da Allah ya ce masa kenan, ya ce ba ya Rasulullah, me yasa kake kuntatawa kanka ne? Ka daina kuntatawa kanka, wayannan mutanen ba za su yi imani ba ne. Shi annabi yana so su yi imani, amma ba za su yi ba. Ya ishe mu dai wannan tarihin abasa wata walla ko an ja hulama. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kafiran Quraishawa ne suka zo, yana jin daɗi ga manya-manyan kafirai sun zo, yana musu wa'azi, yau za su karɓi musulunci. Shikenan ɗaya daga cikin sahabbansa ya zo, yana zuwa shi kuma makaho ne, sai yana cewa annabi sallallahu alaihi wasallama, ya rasulullahi, allimni mimma allamaka Allah, allimni mimma allamaka Allah, ka koya mun abin da Allah ya koya maka. Amma sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya dan manta da shi, yana sauraron wayannan manyan Quraishawa, yana ganin cewa wannan akwai mutum 100 a bayansa, in ya musulunta duk za su musulunta, wannan akwai mutum 50, wannan akwai 30, wannan yana ganin yawan al'umma, wannan kuma shi kaɗai ne, don haka shi ya jira, bari in gama da wayannan. Amma Allah ya sani ba za su musulunta ba ko? Amma an kawo duk da fuska da yayi, sai alqur'ani ya zo ga yana ce abasa wata walla an ja'ahu al'ama wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra amma man istaghna fa anta lahu tasadda wa ma alayka shikenan wa amma man ja'aka yas'a fa huwa yakhsha. Kaga Allah ya riga ya tabbatar da cewa wannan makaho da ya zo, shi da tsoron Allah da imanin sa ma ya riga ya zo kafin ya zo wajen ma ya zama mu'mini. To ya kaga ba za ka kai annabi son mutane su yi imani ba, amma da yawa ya tafi ya bar su haka ko sa ba a wannan babbansa Abu Talib ba yadda ba ya yi daga ya shiga musulunci, amma ina Ubangiji ya ce masa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. To in dai annabi ma Allah zai ce masa innaka la tahdi man ahbabta, kai waye ya ce maka in ka zo sai ka musulunta duk wani dan dariƙa da yake wadata, kai kana so yau kaga ya daina istighfari, ya daina salati annabi, ya daina la ilaha illallah, sannan ka samu kwanciyar hankali? Gaskiya zaka daɗe hankalinka bai kwanta ba, dan ba za a daina ba, ba za a daina ba. A mu a kiyamar ma sai mun yi wazifar ai. Allah ba za mu bari ba, ba za a bari ba. Ko lahira muka je ba za mu bar istighfari ba, ba za mu bar salatin annabi ba, za mu bar la ilaha illallah ba. Dan dama aikin lahira ne, aikin lahira ne ko? Tunda ai an ce idan ka je lahira menene Allah zai baka? Menene Allah zai baka a lahira? Ba an ce Allah zai baka abin da kake so wani ko? Zai baka abin da kake so kuma ya ƙara maka da wani abu. To mu ai babban abin da muke so shine dama muke yi.
Dan a kansa muka rayu, a kansa muke so mu mutu, a kansa muke so Allah ya tashe mu. Wannan shine abin da muke fata a wajen Allah. Ba wai muna yi ne don wani ya ce mana yana da kyau ba, muna yi ne kawai saboda Allah ya ce a yi. Ba wanda ya isa ya ce ma zikiri ba kyau, sai dai ya fake maka, a'a, kar a yi, kar kai a bayan Shehu Tijjani. Ai akwai askarai wanda Annabi ya yi su bayan sallar safiya, akwai askarus sabahi wal masa, za ka iya yin wannan din. Annabi ne ya rubuta? Ai ba Annabi ya rubuta su ba, ko ba Annabi ne ya rubuta ba? Gara mu malaman mu sai da suka gaya mana waye Shehu Tijjani, suka gaya mana sarsalarsa har zuwa kan Annabi Muhammad. Amma kai wanda ya rubuta takarda ya baka ya ce wannan ita ce askaran da Annabi ya yi sabahi wal masa, in dai ba a cikin hadisi sahihi ka gani ba, dan littafin nan da aka baka babu garantin cewa daga Annabi yake. Domin ai Annabi, wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin ko wala taqutuhu bi yaminika idan lartaba al-mubtiluna bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilma. Annabi bai taɓa yin rubutu ba, balle wani ya kawo mata takarda ya ce gashi Annabi ne ya faɗa. A ina ya rubuta? A'a, faɗa yayi a kunnen ka ya faɗa? A'a, ka ji a wajen wani ne? Ai magana ta ƙare. Yadda ka ji a wajen wani, haka ni ma na ji a wajen wani, shi ma ya ji a wajen wani, wanda ya ji daga wajen Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka ni da kai ba mu da bambanci. Me na tada jijiyoyin wuya? Ka kwantar da hankali, ka yi naka, in yi nawa, mu je lahira Allah ya mana hisabi. Allah ba zai tambaye ka me dai ba, ba zai tambaye menene ma min hisabika alaihim min shay, ko ma min hisabika alaihim min shay fa takuna min az-zalimin. Wa kadhalika fatanna ba'dahum bi ba'd liyaqulu a ha'ula'i manna Allahu alaihim min bainina alaysa Allahu bi'alama bishakirin. Alhamdulillah.
Allah ƙara mashi lafiya. Afuwa, afuwa, don Allah a yi ladabi, a yi ladabi. Kai ka yi ladabi, a yi ladabi. Allah ƙara ma Shehu lafiya. Shehu zai sha ruwa ne, za su sake taɓawa ne. Allah ƙara ma Shehu lafiya. Alhamdulillah, kafin Shehu ya ci gaba, don ba tashi ba. Ciyaman Tijjaniya Bala Abubakar yana gayyatar maulidi ranar Juma'a da ɗaurin aure a ƙofar gidansa. Sannan kuma akwai makaranta da ke gidan a limamin marigayi Malam Ibrahim, su ma suna da maulidi ranar 1 ga watan 1 insha Allah a ƙofar makarantar. Na ciyaman Tijjaniya 2 ga wata. Allah ƙara ma shi lafiya. Allah ƙara ma shi lafiya. Akwai lokaci. Allah ƙara ma shi lafiya.
Lokutan menene? Ba ka
Na shi. Eh, akwai shi.
To dan rage kaɗan.
Allah ƙara ma shi lafiya. Allah ya mana kwanansa, Allah ƙara masa rahama. Ba sai da yadda ka zo, Allah ƙara lafiya. Ya ce na tambaya wai mutum ne yake zaune sai zai miƙiya, ina zaune sai zai tashi ya Rasulillahi. A shi ne shi ma mutumin nan bai daidai ba.
Bai daidai ba.
Allah ƙara maka lafiya.
In dai maganar shari'a ce, ba daidai ba. Abinda shari'ar musulunci ya ce, in za ka tashi ka ce bismillah, in za ka zauna ka ce bismillah, in za ka kwanta ka ce bismillah, in za ka ci abinci ka ce bismillah, in ka koshi ka ce alhamdulillah. Amma ka zo zama ka ce ya Rasulullah, shari'a ba ta yadda da wannan ba. In dai shari'a ake bi, ba yadda da wannan ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da daraja fiye da yadda ka sani. Kamar yanzu misali, in ka ce Allahu akbar, a ina aka fi yin ta? Ba a sallah ba?
Don wani ya zo ya ce maka Allahu azam fa, kaga ai Allah mai girma ne. Shi ma Allahu akbar yana nufin Allah mai girma, Allahu azam shi ma yana nufin Allah mai girma. Amma tunda Allah ya shar'anta in za ka yi sallah ka ce Allahu akbar, manzon Allah ya zo ya koyar da haka. Dan haka sai ka duba shi Annabi sallallahu alaihi wasallama, shin ya zauna ko bai zauna ba, ya kwanta ko bai kwanta ba, ya tashi ko bai tashi ba, da ya zo zama me ya ce? Sunansa ya kira? Da ya zo zama cewa ya bismillah.
Amma shi wai an ce ya shirka, ya ce bismillah, ya ce ya Rasulullah, wai ya shirka, ashe ba wai bai daidai ba.
Ai cewa ya Rasulullahi ba shirka ba ne.
Alhamdulillah.
Amma abun nufi ba a ce ya faɗi haka dan zai zauna ba. Wa ya sa shi ya yi abin da Allah ya sa shi? Ka fahimci abin da nake nufi?
Shehu.
Ba laifi ba ne.
Yana ciwon da yake.
Amma kamar yadda na gaya maka, kamar wajen sallah ne yanzu ka je ka ce Allahu azam, bayan ga abin da aka ce ka ce Allahu akbar. Shi ne na tambaya, da yana nan zan tambaye shi, shin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne ya koyar da in za a zauna a yi bismillah ko ba shi ba ne?
Allah ƙara maka lafiya.
Dole ka dan ba wani abin da aka yi a musulunci wanda ba shi ya koyar ba. Ko in za ka zauna bismillah, in za ka tashi bismillah, in za ka yi wa Annabi salati ka zauna ka yi tai. Amma ba ce in za ka zauna ka ce ya rasul nan ne. Ba shirka ba ne dan kai, amma gaskiya shari'ar musulunci ba ta ce ka yi haka ba. Amma dan kai ba shirka ba ne.
Allah ƙara maka lafiya. Na gaba shine Allah ƙara ma Shehu lafiya, Allah mai da Shehu gida lafiya, Allah ya ƙara ma maulan mu Shehu ɗaro wacce rahama. Ya Shehu, bayana shi ne, yana da kyau matan aure ta sa turare in za ta fita?
Bai da kyau, bai da kyau. Ka sa mace tana sa turare, amma turaren da mata suke sawa ba wanda in ta wuce za a ji kamshinsa ya biyo baya ba. Ya zama turare ne da ta sa wanda sai an matso kusa da ita ake jinsa. Shine wanda in ta shafa mijinta ne kawai in ya matso da kusa da ita zai ji kamshin. Su kuma maza suna iya sa wanda zai iya tashi kawai, amma matar aure ba a yadda ta fesa turaren da zai riƙa jan hankalin mazaje ba. Shi yasa akwai turaren maza, akwai na mata ne. Amma in za ta je unguwa kan ma kwata-kwata ba a yadda ta fesa turare ba, sai dai tana cikin gidanta, tana ɗakinta, in dai matar aure ce.
Allah ƙara ma Shehu lafiya, Allah ya ja mana kwanansa, Allah ƙara ma maulan mu Shehu ɗaro rahama. Ya Shehu, mata wanda sun za su fita suke rataya mayafinsu a kafaɗansu, wanda ba a gane wayannan bazawaraye ne ko kuma mata aure ne. Ba a gane matan aure da bazawara, ba za a gane matan aure da bazawara ba ce wane ne a tsakaninsu. Saboda haka ana ina roƙon Shehu ya ƙara fahimtar da su kan sa matan aure kan sa mayafi a kafaɗansu.
Ni to ai ka faɗa su ji.
Shehu.
Wai matan aure da suke rataye gele a kafaɗa ba sa lullubi, ake jan hankali su da Allah su riƙa lulluɓe jikinsu, su daina rataye gele a kafaɗansu saboda a gane a bambanta. Saboda ai ba wai dole da matar aure da bazawara duka jikinsu al'aura ne, ya kamata su rufe jikinsu kamar yadda shari'ar musulunci ya nuna. Su rufe jikinsu in za su fita daga gida za su je unguwa. Amma in suna cikin gida, wannan ko gele ne wanda bai da nauyi suka sa a jikinsu yayi, ba zai zama laifi ba. Sai dai a cikin gida akwai waɗanda ba muharraman su ba ne. In misali gidan haya ne, wani wanda ba muharramin ta ba zai iya ganin ta, to ya zama kowane lokaci in ba a ɗaki ba dole sai tana cikin mayafai manya-manya don ta rufe jikinta.
Allah ƙara wa Shehu lafiya, Allah mai da Shehu lafiya, Allah ƙara wa maulan Shehu da Bauchi rahama. Shehu, yana da kyau matan aure ta fita ba tare da izinin mijinta ba? Wani lokaci ma an za ta fita, matan aure su ce in ba miji su ce ta gama 'ya'yanta kai, idan baban ku ya dawo ku ce mishi na jira shi ban gan shi ba, na fita. Ya matsayin wannan mata? Allah ƙara.
Eh to, wataƙila ko sun yi da mijin ne haka, in kina da uzurin da ya zama dole kina iya fita ko ba na.
Amma in ba su yi haka ba kam, an fi so da in za ta fita, ta fita da izininsa. Sai dai yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Uzina lakunna fi ba'di hawaijikunna," cewa na yi muku izini akan wasu bukatun ku ko da mazajen ku ba sa. Misalin larurar rashin lafiya, misalin larura tana wajen da sai an je an ɗauko ruwa a waje, ba ta da wanda zai ɗauko mata, kuma ba famfo, ba mai sayarwa, ko sai an je an ɗauko icce a wani wuri, wani abu ne na larura na dole wanda babu wanda zai dole, kuma an bata yi ba larurar nan zai shafe ta. To ko da izinin miji ko babu, za ta fita ta je ta yi ta dawo, amma ta kiyaye kanta cewa ta san ita mace ce kuma matar aure.
Allah ƙara ma shi lafiya, Allah mai da shi gida lafiya, Allah ƙara rahama ga Maulan Shehu Usman Ɗahiru Bauchi. Ya Shehu, don Allah menene siffofin wanda ya kamata a bashi ijazar mukaddamanci a ɗariƙar Tijjaniya?
Sifofi wasu iri kenan. Shi dai ga baki ɗaya shi abin da ake kira ɗariƙar Shehu Tijjani, ai dama ba za ka ce wai ɗariƙar Tijjaniya ana ba kowa inda musulmi ne, inda mutum musulmi ne za a ba shi ɗariƙa. Wani lokacin kuma za a iya kallon ƙoƙarinka da irin himmar da kake da ita, ana iya baka ɗariƙa yanzu yanzu, cikin kwana 3, 4 ma sai a baka muƙaddamanci saboda himmarka. Yanzu misali, ka kaddara wani masallaci ne haka nan, gashi ga limamin masallacin da mamun duka ba sa Tijjaniya. Rana ɗaya sai limamin ya yi sha'awar ya shiga Tijjaniya, da aka bashi Tijjaniya, kaga dama tun da limami na ya already da iliminsa, to washe gari wanda ya bashi ɗariƙa in ya ga dama zai iya kaddamar da shi. In ya kaddamar da shi kuma, ita ijaza ba dole ne sai an baka ijazar ka, ijazar wanda ya baka. Amma abin da yasa ake baka ijaza kamar certificate, kamar certificate. Yanzu irin malaman ku na zaure din ai kaga ba wanda zaka zo ya ba karatu ya ce ma ga certificate ko. To haka ɗariƙa. Amma in kace kana neman ijaza, yanzu ka je Misra misali, makarantar zaure ne zaka je ka zauna kai karatun hadisi. In ka gama, in ka ce kana son ijaza, malamin zai rubuta ya baka, ya buga stamp ɗin shi. In kana nufin wajen salaha ne da nutsuwa, wannan an fito a samu mutumin da yake nitsatse, sifofinsa kamar yadda kowa ya sani irin sifofin musulunci ne, shi ne sifofin mutumin da ya kamata ya zama mukaddamin ɗariƙar Shehu Tijjani. Magana ta kare kenan, ya kare.
Allah ƙara ma Shehu lafiya, Allah ya kwana ana mai kama da shi gida lafiya. Wannan ba tambaya ba ne, ya ce yana roƙon Shehu, akwai mukaddamai wanda ba sa zuwa zawiya, so yana roƙon Shehu a jawo hankalinsu domin su suka buɗe zawiya kuma ba sa zuwa zawiya. Da haka yana roƙon Shehu, kuma suna nan da gashi za su buɗe, yana roƙon Shehu ya ƙara musu tambihi ko ya jawo hankalinsu kan su rage sana'arsu, musamman in lokacin zuwa zawiya.
To shi dama maganar ɗariƙar Shehu Tijjani an yi ta ne don neman yardan Allah. To kuma idan ka tashi za kana neman yardan Allah, dole sai ka yi sacrifice wasu abubuwa da yawa.
Shehu,
Yana daga cikinsu, shi yasa kaga an saka lokacin wazifa kamar 24 hours ne. Wa'yansu suna yi bayan sallan asuba, wasu suna yi bayan la'asar, wasu suna yi bayan magariba. Yanzu kamar Fas, zawiyan Shehu Tijjani, lokuta uku nan duka ana wazifa.
Shehu.
Wanda ya ga zai yi na safe ya je, wanda ya ga zai yi na la'asar ya je, wanda ya ga zai yi na magariba ya je. Wa'yansu za ka ga duka ukun suna samu su halarta. Amma dai ka'ida shine ka san guda ɗaya ne aka ce ka yi, domin muhimmancin da yake ciki. Domin an ce maka ayyuka uku ne a ɗariƙar Shehu Tijjani: lazumi da wazifa da zikirin juma'a. Lazumi shine farko, kuma lazumi kaga ba sai a zawiya za ka yi ba. Lazumi ba sai a zawiya ba. Duk inda kai sallar asuba za ka yi lazumi, duk inda kai la'asar za ka yi lazumi.
Amma wazifa da jam'i sai ka je zawiya inda ake yi. To lazumi shine farko, sannan wazifa, sannan zikirin juma'a. Haka suke bin juna. To sai mutum ya duba wani lokaci ne ya fi zama masa convenient, kuma ya duba ya ga muhimmancinsa a zawiyar. Misali, musamman mo especially yanzu tun da zamani ne na kungiyoyi, wataƙila za a ce mutanen ƙungiya kaza sun fi taruwa a zawiya kaza, mutanen kaza. To sai ya dubi kimarsa a wajen, kila akwai waɗanda ba za su iya zuwa gidansa ba, amma in aka zo za a haɗu a zawiyar duka, za a tattauna abin da ya shafi al'umma gaba gida, sai a daure a dinga zuwa. Kuma shi zuwa wazifa da jam'i ba ƙaramin al'amari ba ne, saboda Shehu Tijjani ya ce inda mutane sun san muhimmancin zuwa wazifa, da ba wai tafiya a ƙasa ko a jaki ko akwai a ko da rarrafe mutum zai yi dan ya zo ya yi wazifa, da zai yi rarrafe ya zo a yi da shi saboda muhimmancin.
Mai tambaya na gaba ce Allah kara ma Shehu lafiya, Allah ya kwana Shehu, Allah kara ma Maulana Shehu Dahiru rahama. Ce yana tambaya cewa Shehu, makarantar mata, matan aure halal ne? Miji ya bar matar ta makaranta halal ne?
In mace ce za ta koyar da ita, halal ne. In mace ce za ta koyar da mace, halal ne. Amma in namiji ne wani wanda ba ɗanta ba, ba mijinta ba, ba babanta ba, ba muharraminta ba, wannan haramun ne kaɗan. Amma in dai mata ne za su karantar da mata, ba wani laifi. Amma in dai wani namiji ne wanda ba muharramin su ba, to ya haramta. Domin ba mu taɓa ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura wani sahabi cewa ya je ya karantar da matan sahabbai ba, ba taɓa yi. Kuma mutanen da Allah ya yarda su haɗu da mata, Allah ya riga ya faɗe su a cikin Alƙur'ani ko cewa wanda ya yarda shine mazajensu, ‘ya'yansu, ‘ya'yan ‘ya'yansu, da kuma tsofaffin mazaje ko yara ƙanana wanda ba su san amfanin mata ba. Amma in dai malamin da zai karantar ɗin ba tsoho ba ne, ba yaro ba ne, kuma ba muharraminsu ba ne, ba ubansu ba ne, ba ɗansu ba ne, ba ta inda zai halatta. In za ta yi karatu, ta tsaya iya karatun da mijinta zai iya ya koya mata. Amma dai mace ta fita yawo ta ce ta tafi makarantar islamiyya, gaskiya wannan ba musulunci ba ne. Amma in ta tafi makarantar boko, wannan dama makaranta ce ta sana'a, ta san ba maganar addini ba ne. Kat'an ne kawai mace ba za ta fita ta ce ta je wajen wani dan ya karantar da ita, sai dai mace ta zama malama.
Alhamdulillah, cewa ya ce a dakata haka inda shi ya ɗan sha ruwa, yau ci gaba kaɗan kafin a ci gaba da.
Ai ban san ina ne zan ci gaba ba.
Shehu, Allah ƙara ma Shehu lafiya.
Ban san ina zan ci gaba ba. Baba Halilu ma ɗaga mun hannu yake waya addu'a. Ka gani?
Allah ƙara ma Shehu
Ɗaga hannu yake ya. Ai da yake akwai malamai ga sunan da yawa ina ganin su. To kaga mu baki in muka tashi, su yan gari sun ci gaba. Tsora daga inda muka tsaya.
Chairman kwamiti ya ce yana roƙon da shi ya ƙara taɓa mana kaɗan da akwai ɗan lokaci.
To me kake so taɓa ma, zikiri?
Chairman ya ce duk wanda Shehu ya yi, akwai lokaci.